Tabbas in aka tashi da rashin kaya to komai zai iya faruwa, saboda bukatun sun yi yawa kuma babu kayan da yawa. Shi kuma wannan rashin kayan ya biyo bayan akan cewar duk wani babban dila yana tsoron kada asara ta haushi, saboda haka mutane ba su ajiye kaya mai yawa ba a situkan su saboda suna tsoron kada a farwa situkan su, kuma sun ki ɗauko kaya daga kamfani saboda hanya ita kanta masu zanga-zanga kana tsoron akan cewa kada hanya a farwa kayanka. Ta ɓangaren sa saboda shi shugaba ne, amma kuma mu gaskiya da yake mu ne diloli, mu kuma ta inda muka kalli abin da daban. Wato shi makasudin abin da ya janyo wannan hauhawar farashi ko kuma ƙarin farashi da aka samu gaskiya ya ta'allaka ne akan rashin kayan. Wannan abin kuma tabbas in aka tashi da rashin kaya to komai zai iya faruwa, saboda bukatun sun yi yawa kuma babu kayan da yawa. Shi kuma wannan rashin kayan ya biyo bayan akan cewar duk wani babban dila yana tsoron kada asara ta haushi, saboda haka mutane ba su ajiye kaya mai yawa ba a situkan su saboda suna tsoron kada a farwa situkan su, kuma sun ki ɗauko kaya daga kamfani saboda hanya ita kanta masu zanga-zanga kana tsoron akan cewa kada hanya a farwa kayanka. To tun kafin da aka san labarin zanga-zanga, diloli gaba ɗaya kowa yana tsoron kar ya asara, saboda haka kowa ya ki ɗauko kaya daga kamfani saboda kada zanga-zanga ta ritsa da kayanka a hanya. Wannan abu gaskiya ya janyo tsaiko akan cewar sanda aka zo aka buɗe kasuwa yau, duka kayan da ake da shi a kasuwa kafin ka ce meye an wawashe shi. Kuma ka san duk sanda aka ce akwai buƙata to tabbas daga lokacin zaka fara jin akan cewar farashi ya hauhawa. Amma ba wai dan ƙananan 'yan kasuwa sun ƙara ba, su kansu ba su da kayan ƙananan 'yan kasuwa, so kayan ne ma babu. So kafin ka ce menene, duk abin da aka ce maka babu shi zai zamanto akan cewar gaskiya farashin sa ya ƙaru a kasuwanci. Mu gaskiya abin da muka kalla kenan, abin da kuma muka sani kenan. Yanzu ma muna cikin wannan tsaka mai wuyar saboda har yanzu garuruwan duk da suke gaban mu muna jin tsoro. Har yanzu muna ganin akan cewar ɗauko kayan nan yana da haɗari. Saboda haka gaskiya muna cikin tsaka mai wahala akan cewar muna ta ƙoƙari mu tuntuɓi junanmu. Yanzu nan za mu shiga mitin domin mu ga akan cewar menene ya kamata mu yi, su kuma kansu jami'an tsaro wani taimako za su yi mana. Misali abin da ya faɗa a kai gaskiya ne, mun je mun zauna da jami'an tsaro, ɗan ragowar kayan da yake wajen gari da bai shigo ba, mun tattauna da su, sun yadda akan cewar saboda akwai kafiyu a gari to su za su ba mu hanya mu shigo da daddare mu yi aikin dare mu sauke kayan mu. To amma baka sani duk da haka kayan da yake wajen gari ba zai isa ba, amma dai zai rage. To idan muka shigo da wannan kayan da yake wajen gari, tunda jami'an tsaro sun ba mu wannan kyakkyawan haɗin kai akan cewar motocinmu ko da babu motsi za su bar mu mu shigo da kayan mu mu sauke domin jama'a su sami sauƙi. To abin tsoron namu shine wannan kayan duk da muke da shi ba zai isa ba. To yanzu wannan zama da za mu yi a yanzu, za mu zauna ne akan cewar menene ya kamata mu yi domin mu samu maslaha. Shin jami'an tsaron za su taimake mu tun daga inda muke ɗauko wannan kayayyakin ne, misali Legas da sauran garuruwa, a yi mana kamar wani escort idan mu kawo kayan nan? To su kansu gaskiya idan muka gama tattaunawa sai mu je kuma sai mu zauna da jami'an tsaro, sai mu ji akan cewar menene ya kamata su yi mana na gudunmawa domin ya zama to akan cewar an samu sauƙi. Gaskiya yanzu nan za mu shiga wannan taro na gaggawa da manyan diloli gaba ɗaya na wannan kasuwa mai albarka.
Akwai fatan kenan in dai har an warware farashin da ake ganin kamar ya ɗan ƙari kaɗan zai iya saukowa kenan.
Muna sa ran akan cewar za mu fito da hanya. Mu kanmu kaga gaba ɗaya harkokin mu sun tsaya kenan, tunda duk dilan da ba shi da kaya kaga ba shi da abin da zai siyar, kaga shi kansa babu ta hanyar da zai samu. To mu kanmu idan dai aka ce mun fito da kanmu hanyar da za mu kawo kayan, in dai ka kawo kayan nan kana shigo da trailer adadi kaza, to kayan nan za ga a ranar kayan ya karye. Kuma in Allah da shi za mu yi ƙoƙari mu gani, kaga mu kanmu mun taimaki kanmu kuma mun taimaki al'umma gaba ɗaya insha Allah.